Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shahararren fim, shahararren a channel tamu mai albarka. Idan kin tabbatar ko ka tabbatar yau ne farkon halartar ka, to muna mai roƙonka ko muna mai roƙonki da ki daure ko ka daure ka danna subscribing da alamar ƙararrawa, domin ƙwarai da gaske haka yana da kankaro mana kimar wani shahararren YouTube channel tamu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin labarin nan da muke baku na wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker. Amma dai mu abin da muka fi so, muna tambayar ku, idan kun tabbatar yau ne farkon halartar ku wannan shahararriyar YouTube channel ta mai albarka, kamar inda muke baku labarin akan wannan YouTube channel ta mai albarka, kuma kuna jin daɗi, ku kan sai masu danna subscribing da alamar ƙararrawa, domin haka shine zai tabbatar mana da eh, kina ƙaunar wannan shahararren mawaƙi ko kuma kana ƙaunar wannan shahararren jarumin mawaƙi wanda ita ce a waƙar soyayya, musamman ma a arewacin Najeriya kuma da ma cikin Najeriya da kuma kewayen Najeriya baki ɗayanta. Ba kowa ba ne illa shahararren mawaƙin nan mai suna a Hamisu Breaker. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora muku kamar inda muka tsaya a wancan bidiyon, daga lokacin da wannan jaruma ta ci abinci, ta wanka, ɓacin sun gaisa da Hamisu Breaker a da gari ya waye kenan. Kuma hakan isa ta ebo 15,000 idan a mata ice, idan tafiya zaki, mu je, ga wannan kyari guzuri, ki rage kuɗin mota, mu je in sa ki a jirgi ki tafi, domin kuwa muna da wata shooting waƙa da za mu haska mai suna Ƙarshen Ƙauna. Shine hakan yasa ta ce a'a, ya riƙe kuɗinsa, bayan za ta tafi ba. Ita ma ta zo da wani tukuici, amma fa idan ba zai ka idan ba yawa ba yawa tukuici, idan ba zai damu ba. Yace to ba damuwa, yanzu ya ake ciki? Ta ce a'a, ai abin da za a yi yanzu, mu je kawai mu tafi wajen aikin naku, domin kuwa hakikanin gaskiya ina so in ga yadda ake aikin, ko da a ce wata rana zan iya. Hakan isa a Hamisu Breaker a cikin dariya yace to mu je. Haka wannan shahararren jarumi mai suna Hamisu Breaker ya ɗauki hanyarsa ta tafiya da wannan jaruma mai suna Rakiya Musa, domin ije wayar mata da kai akan wannan a shahararren aiki da suke. Dan take ɓacin sun faka a motar a NAPEP ɗin haya, a ba tare da wannan jaruma ta rufe fuskarta da niƙab ba. Hakan yasa aka je da ita. Sai ga Hamisu Breaker wacin ya sauka wajen jim kaɗan bai zuwa da zuwa ba, ije ita da kyamaraman ga su edito da dai sauransu a zazzaune, amma kuma ana jiran mace ɗaya wacce za ta zo a haska wannan waƙa da ita ta Ƙarshen Ƙauna. Hakan ya ɓata jaruman rai da dama, wanda ba kowa ba ce illa Halima Atete, domin a lokacin da ita za a saki a wannan waƙa mai suna Ƙarshen Ƙauna, ta je ta zauna a gida ta ɓata lokaci. Hakan isa Hamisu Breaker ran shi ya ɓaci sosai, ko da yake da ita ana faɗan maganganu, ko da yake da ta ji a Hamisu Breaker wanda take so kuma ta ji yana faɗan maganganu, shine ta ce to yanzu me matsalan? Ake karanta mata cewa wannan shahararriyar jaruma da za a haska wannan waƙa da ita mai suna Ƙarshen Ƙauna ita ce bata ƙaraso ba. Idan mun kira ta kuma tana ɗaga wayan, tun tana ɗaga wayan tana cewa ga ta nan, ga ta nan. Hakan isa a bata ƙaraso ba. Hakan ya sa wani shahararriyar jaruma mai suna Rakiya Musa ta ce to idan ba damuwa, mai zai hana ɗauka da ni? Hamisu Breaker ya yi dariya sosai jin yadda ta faɗi wannan magana, domin kuwa ya ɗauka ba za ta iya ba. Hakan isa ta bada mamaki kuma ta ɗauka a aka yi waƙar, shine ta fara a ɗaukar fim ɗinta na duniya a farkon rayuwarta.